Masu saurare, da fatan an wayi gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa wani jirgin ruwa ɗauke da 'yanci rani sama da 150 ya nutse a kudancin gabar tekun Yemen. Rahotanni daga Gaza na cewa sojojin Isra'ila sun sake buta kan Falasɗinawa ke cikin buƙatar abinci. 'Yan siyasa da al'ummar arewacin ƙasa na ci gaba da suka da zargin cewa gwamnatin Tinubu na fifita kudu, musamman Lagos da Manyuka.
Dole dole sai arewa ta haɗu wuri guda da murya ɗaya, sannan kuma ya kasance muna zaɓo zakarkwarin shagabanni. Amma muddin za mu ci gaba da zaɓo ruɓaɓɓun shagabanni, to lalle ko arewa za ta ci gaba da ganin irin wannan cin kashin kaji.
Har wa yau a Najeriya, mutumin da yi wa jam'iyyar Labour takarar shugaban ƙasa a 2023, Peter Obi, ya sake jaddada aniyarsa ta wa'adi guda kacal kan mulki idan ya yi nasara a zaɓen 2027. To ko menene dalili?
Wanda ya sa ya fita da wannan sanarwa, akwai gwamnati Anambra yake faɗi cewa duk waɗanda suke magana za su yi tam guda ɗaya ba su da hankali, a duba kwakwalwarsu. To wannan magana ba ta yi mana daɗi ba, saboda muna ganin cewa ana ma 'yan Najeriya ƙaryan mulki.
Akwai rahoto kan yadda ake tilasta ƙananan yara mata karuwanci a Kenya da kuma batun siyasar Kamaru, amma duka sai bayan kun sha cikakkun labaran duniya tare da ni Umaima Sani Abdulmumin. Wani jirgin ruwa ɗauke da 'yanci rani sama da 150 ya nutse a kudancin gabar tekun Yemen tare da kashe akalla mutane 60 da dama kuma sun ɓace. Jami'ai a Yemen ɗin sun ce jirgin ya nutse ne a kusa da lardin Abyan.
The head of the International Organization for Migration in Yemen.
Wakilin BBC ya ce shugaban ƙungiyar kula da ƙaurar jama'a ta duniya a Yemen, Absatur Risraf, ya ce akwai gawaki 54 da ruwa ya tafi da su a Kanfar, sannan an tsinci gawaki 14 da yanzu haka aka kai mucuwari a Zinjibir da ke kudancin Yemen ɗin. Mutane 12 ne suka tsira daga haɗarin. Rahotanni daga Gaza na cewa sojojin Isra'ila sun sake buɗe wuta kan Falasɗinawa da ke cikin tsananin buƙatar agaji a kusa da inda ake rabon kayan tallafi a cibiyoyi biyu a jiya Lahadi. Asibitoci a Gaza sun ce akalla Falasɗinawa 27 aka kashe. Ɗaya daga cikin cibiyoyin rabon tallafin na gidauniyar da Amurka da Isra'ila ke marawa baya a Rafa. Rahotanni na cewa sojojin sun buɗe wa mutane wuta ne bayan isa gab da wurin. Sannan sauran kuma an kashe su ne a sansanin da ke tsakiyar Gaza.
Now, the Israeli military hasn't yet commented on the.
Wakilin BBC kenan ke cewa har yanzu dai sojojin Isra'ila ba su yi martani kan wannan rahoton ba. Hamas ta ce ƙungiyar agaji ta Red Cross kadai za ta iya miƙa wa 'yan Isra'ilan da take riƙe da su a Gaza idan har aka cimma daidaituwar ba da dama a shigar da kayan agaji a duk sassan zirin. Dubban ma'aikatan kamfanin kera jirage na Boeing da ke Amurka sun ƙudiri aniyar shiga yajin aiki daga yau Litinin bayan watsi da aka yi da daftarin sabunta yarjejeniyar aikinsu. Ma'aikatan sun yi watsi da sabon tsarin kwantiragin da kamfanin ya gabatar musu da ya shafi albashi da tsarin lokacin aiki, lamarin da ya tilasta suka kada ƙuri'ar soma yajin aiki a yau.
Around 3,200 employees at facilities in Missouri and.
Wakilin BBC kenan wakilin BBC kenan yake cewa kusan ma'aikata 3,200 da ke reshen kamfanin a Missouri da Illinois ake ganin za su shiga wannan yajin aiki. Buni ya ce wannan abin takaici ne, amma kuma yana da shirin wucin gadi. Kamfanin dai ya sha tsintar kansa matsaloli daban-daban a shekarun baya-bayan nan. To kuna shin waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumar Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce iyalai da ke makale a birnin El Fashir da ke Sudan sama da shekara guda na cikin tsananin yunwa, kuma babu alamar kawo ƙarshen mamayar dakaran RSF. Mayakan RSF na ta ƙoƙarin ganin sun ƙwace ilahirin birnin da ke arewacin Darfur daga sojojin Sudan da ke iko. Kuma tun a watan Afrilu suka yi wa birnin ƙawanya tare da katse hanyoyin kai abinci da sauran kayan tallafi ga dubban mutanen da ke makale cikin buƙata. Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce iyalai da dama sun koma cin abincin dabbobi da abincin da suka lalace domin su rayu. A yau ake ci gaba da gudanar da shari'ar kisan kai da ake wa wani manomi a Afirka ta Kudu wanda ake zargin shi da ma'aikatansa biyu sun kashe wasu mata biyu baƙar fata ta hanyar harbe su, sannan suka baiwa aladu gawarsu suka cinye. Kisan Maria Magoti da Kuda Indoluf ya auku ne lokacin da matan suka shiga wata gona ba tare da izini ba a lardin Limpopo da ke kudancin ƙasar a watan Agustan bara. Mijin Indlovu Da ke tare da su ya samu ya tsira tare da an karar da jami'an tsaro, duk da cewa shi ma ya jikkata a wannan lokacin. Wannan lamari dai ya ɗaga hankula, sannan an yi ta tofin alatsi ne a Afirka ta Kudu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma za mu shiga fagen rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji cikin labaran duniyar, wani jirgin ruwa da ke ɗauki da inci rani sama da 150 ya nutse a kudancin gabar tekun Yemen, inda ya hallaka sama da mutane 60. Wasu kuma sun ɓace. Da dama baya ga waɗanda suka ɓace, akwai mutane 14 da rahotanni ke cewa sun tsira. Jami'ai a Yemen sun ce jirgin ya haɗari ne a kusa da lardin Abyan. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira ta duniya a Yemen, Abu Sattar Asab, ya ce jirgin wanda ke ɗauke da aƙalla 'yanci ran 157 yana bin wannan hanyar da ke da matuƙar hadari ne a katafarar gabar tekun Yemen, wadda galibi masu fasa ƙwarin mutane ke binta.
This is quite popular
Ya ce, wannan sananniyar hanyar fasakorin mutane ce inda masu fasakorin ke bi wajen da 'yanci ranin da suke da zaƙuwa da ke neman damarmaki su bar ƙasashensu.
And leaving their countries.
Jami'in ya ce igiyar ruwa ta kada gawarwakin mutum 54 daga cikinsu zuwa gefen teku a gundumar Kamfur, kuma an kwashi wasu 14 daga cikin gawarwakin zuwa ɗakin adana gawarwaki na asibitin Zinjibir da ke kudancin Yemen. Akwai mutum akalla 12 kuma da suka tsira a hadarin jirgin ruwan. Yemen dai ƙasa ce da ta yi fice da yawanci 'yanci rani ke bi da tekunta domin burin samun rayuwa mai kyau. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta duniya dai da ke Yemen ɗin ta ce ta kaɗu matuƙa da wannan haɗari da ya janyo asarar rayuka haka a tekun.
Rahoton Muhammad Annur Muhammad kenan. To idan muka je Najeriya kan batun, ko in ce a Najeriya ana ci gaba da cece kuce da zargin cewa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu na fifita jihar Lagos da wasu manyan ayyuka, yayin da wasu jihohi da yankuna ke fama da matsalolin tsadar rayuwa da taɓarɓarewar ababen more rayuwa. 'Yan siyasa da masu fafutukar kare haƙƙin bil'adama daga arewacin ƙasar na zargin gwamnatin da rashin nuna kulawa ta musamman, wanda hakan ya ta'azzara matsalar tattalin arzikin shiyar. Arewacin ƙasar da yana ikirarin cewa ta taka rawar gani a nasarar da Tinubu ya samu a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023. Sai dai gwamnatin ƙasar ta ce duk wasu ayyuka a ƙasar ana gudanar da su ne domin ci gaban al'ummar Najeriya baki ɗaya. Kamar yadda za ku ji cikin wannan rahoton da Umar Shehu 'yan Leman ya aiko mana daga Legas.
Tun bayan hawan shugaba Bola Ahmed Tinubu, gwamnatinsa ta fara gudanar da manyan ayyuka da dama, lamarin da haifar da cece kuce bisa zargin nuna son rai da fifita jihar Legas. Sun yi zargin cewa manyan ayyuka da ake gudanarwa a Legas duk sabbi ne, waɗanda suka hada da babbar hanyar da tashi daga gabar tekun Legas zuwa Kalaba, da babbar gadar ruwa ta Fort Miller Bridge, da babbar tashar jiragen sama ta ƙasa da ƙasa a Lekki da dai sauransu. Alhaji Salihu Tanko ya kasai, wanda aka fi sani da Dawisu, kuma tsohon ɗan takarar gwamna a jihar Kano, ya caccaki gwamnatin shugaban ƙasar kan zargin sa na fifita Legas.
Manya-manyan ayyuka sababbi waɗanda gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta ɗauka ta kai jihar Legas. Misali, wanda aka yi na makon nan, naira biliyan 712 na gyaran Murtala Muhammed International Airport, ga kuma naira biliyan 50 na katange airport ɗin da security ɗinsa, kusan ana maganar biliyan 800 kenan. Kafin shi da akwai Lagos Calabar, an saka tiriliyan 15, da akwai Lagos wani titi da ake kira Ekpe, wanda shi ma an kashe wajen tiriliyan 1. Ko a kuɗin ma ɓangaren Yarbawan ai da akwai sauran jihohi. Muna son a yi adalci, a duba kowanne yanki na ƙasar nan, a duba a ga me yake damun su, me ya kamata a yi, saboda in an tashi zaɓe, kai asali ma Arewa ce ta bashi miliyan 5 daga cikin miliyan 8 da ya samu.
Sun bayyana cewa jiha kamar Kano, cibiyar kasuwancin arewacin Najeriya, da kan bayar da gudumar kusan kashi 15.4 na arzikin ƙasa, amma duk da haka a cewar su babu wasu manya-manyan ayyukan more rayuwa. 'Yan fafutukar kare haƙƙin bil'adama kamar su Comrade Aliyu Charanci na ƙungiyar CNG sun yi kira ga al'umma arewacin Najeriya da su farka game da yadda ake mai da shiyar baya.
Dole dole sai Arewa ta haɗu wuri guda da murya ɗaya. Muddin za mu ci gaba da zaɓo ruɓaɓɓun shagabanni, shagabannin da suka ɗaukewa ana zuwa ne domin kawai a mallaki kuɗi, to lalle ko Arewa za ta ci gaba da ganin irin wannan cin kashin kaji har kullum, za ta kasance koma baya a ƙasar nan.
Tuni dai gwamnatin Najeriya ta hannun Abdulaziz Abdulaziz, babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan watsa labarai, ya kare mataki da ayyukan da gwamnati ɗauka.
Najeriya ƙasa ce tamu gaba ɗaya.
Akwai bambanci tsakanin abin da kawai an yi wa wani waje da kuma abin da ko an yi shi a Kano ko an yi shi a Enugu ko an yi a Ibadan zai zama na cewa ci gaban ƙasa ne. Abin da ake ta cece kuce a kai maganar airport ɗin nan. In ka duba dai na ɗaya, airport ɗin Lagos airport ce wadda kusan take ɗaukar fiye da kashi 70% na duk fasinjojin da suke zuwa Najeriya ko kuma suke zirga-zirga a cikin ƙasa. Kamar yanzu in ka ɗauki gas pipe da ake kudu aka ko gas na ake kawo shi arewa saboda taimakon kasuwancin arewa da kuma rayuwa da zamantakewar mu. Idan wasu suka ce me za a ɗauko gas daga kudu a kashe biliyoyin kuɗi wajen yin bututun gas da zai kawo gas ɗin nan arewa, ai ba za mu ji daɗi ba. In ka zo ka ɗauka fannin tsaro misali, fanni ne wanda ana kashe maƙudan kuɗaɗe kusan fiye da irin waɗannan maƙudaden da ake kashewa wajen yin titi ko hanya ko kuma wani gyaran airport. Amma kusan ina ne matsalar tsafuka tutu su kusan za a iya su ana da wannan kuɗin a arewa duk aiki babban abin shi ne mai tasirin sa al'umma.
Abin jira a gani a nan shine ko waɗannan ƙorafe-ƙorafen da wannan shi ta ne za su kasance wani mizanin tantance ayyukan gwamnatin shugaba Tinubu tare da samar da sauyi mai kyau ga yankunan da abin ya shafa. Umar Elleman, BBC Hausa daga Lagos a Nigeria.
To har yanzu dai mana Najeriya, inda mutum da yawa jam'iyyar Labour takarar shugaban kasa a shekara ta 2023 Peter Obi ya jaddada kudirinsa na yin wa'adi ɗaya na shekara 4 kacal idan aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa a zaɓe zuwa, yana mai cewa ba zai saba alkawarin da ya ba. Mr. Obi na magana ne bayan wasu manyan 'yan siyasa a ƙasar sun soki kalaman da ya na baya na cewa ba zai wuce zango ɗaya akan mulki ba, wani abu da wasu ke kallo a matsayin roman bakan 'yan siyasa. Alan Ibrahim Hussein Abdulkarim na hannun daman Peter Obin ne, kuma abin da ya shi misali sai ya fara ne da dalilan fitar da wannan sanarwa.
To abin da ya sa ya fitar da wannan sanarwa, akwai gwamnan Anambra Mr. Soludo wanda ya fitar da bayani wurin taro da suka yi jiya, yake faɗi cewa waɗanda suke maganan za su yi tam guda ɗaya ba su da hankali, a duba kwakwalwarsu. To wannan magana ba ta yi mana daɗi ba saboda muna ganin cewa ana ma 'yan Najeriya ƙaryan mulki da kuma nuna wahalar mulki, saboda masu yin mulki suna amfani da shi su yi mutane aiki sai suna kamar aikin wani wahala gare shi. Shi kuma ya tabbatar ya yi imani cewa babu wani abu da ke da wahala. Babban abin da ya kamata mutum ya yi shine wanda duk ya zo da tunani da natsuwa ta cewa ba ya zo ba ne don ya nemi sakwantam, sai ya ma fi ƙarfin aiki. Yanzu misali wannan gwamnatin take ciki, saboda tana buƙatar sakwantam, shekara 2 ma ba su yi da shiga mulki ba sun ka rikita, sun ka fara siyasa, aka fara buga billboard, aka fara endorsement da sauransu, wanda ya hana a zauna a al'umma aiki. Amma idan an san cewa mutum tam ɗaya zai yi, to ya riga ya zama mutum ya zama bai da wani tunani da zai yi illa ya nuna ma al'umma aiki.
Wasu tuni sun fara alakanta wannan sanarwa tashi da kamar wata aniya ta ƙarfafa damarsa ta samun takara a jam'iyyar 'yan haɗakan nan fa.
A haƙiƙin gaskiya bai yi wannan maganan domin yana magana da mutane haɗaka ba. Ya yi wannan magana ne saboda ba da ansa da abin da shi gwamna Soludo ya magana. Shi ne yake bayani ce shi ya ɗaukan ma kanshi wani ya zama wani abu da ya sa duniya ta ɗauka ta riƙe ta ce yana daga cikin alƙawalin da ya yi cewa canza ƙasa baya da wahala. Waɗanda suke siyasa ne suke nuna kamar yana da wahala saboda ya zama musu dalili na ruguza ƙasa da sace dukiya da arzikin ƙasa, sai su nuna cewa aikin yana da wahala. Idan aka samu mutum mai haziki, mai lafiya, mai wanda ya san abin da yake kuma wanda ya san yana iya ƙoƙari ya shirya ma ƙasarmu abin da ake ce ma foundation, ya mata shiri na ƙasa wanda sauran abubuwan masu kyau da ake son a ɗora za a ɗora kai, lalle ba sai ya yi buƙaci shekaru ba, shekara 8.
Amma baya an ga yadda 'yan siyasa suka yi ta alkawari irin wannan, amma daga baya sai ga an ce an haɗo talakawa a zo a ce ai su ne suka buƙaci a sake dawa.
Idan mutum ya ce ya alkawari bai taba saba maka alkawari ba, sai ka bashi dama. Wayanda suka saba maka alkawari daban suke. Baka da dalilin da zaka sa dan wani ya zo bai maka alkawari ba daidai, shi kuma wanda bai taba maka alkawari ya saba ba ya ce zai maka alkawari ka ce ba za ka yi aiki da shi ba. Abin da yake kowa za a riƙe shi da abin da ya maka alkawari. Ina son mutum ɗaya ya fito cikin Najeriya wanda ya ce ga alkawalin da ni Peter Obi muka yi, ko a sana'a shi ta banki ko abin da ya yi na sana'a shi na sayi da sayarwa, ga alkawalin da muka yi da shi, ga alkawalin da ya saba. A haka ake riƙe mutum.
Malam Ibrahim Hussein Abdulkarim kenan na hannun daman Peter Obi. To da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. 7 saura minti 16 agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC.
To gaba a cikin shirin zamu je Kenya, inda rahotanni ke nuna yadda ake tilasta ƙananan yara mata karuwanci. To nan gaba cikin shirin zamu sake komawa Najeriya kan fargabar ambaliyar ruwa a Maiduguri. A jamhuriyar Nijar, ƙungiyar masu gidajen burodi ta ƙudiri aniyar shiga yajin aiki na kwana 2 daga yau Litinin.
Minista ya fito wata takarda, ya ce na ko ga ita wata samu yake, kuma ya ce mu duka masu gidan yadda muke burodi ba haka ba. Ya ce kuma burodi ga girman shi, ya tsaye da girman burodi. To alhali bai tsaye da kuɗin fulawa. Kuma wannan fulawa da ya ce min ake fita ba a kawo mana ita ba. Muka ce mishi da wannan doka da ya ɗauka a shanye ta. Shekara 60 yau ana burodi a Nijar, minista zai ce ba mu iya ba.
To muna tafa da wannan a cikin shirinmu na hantsi. Wasu mata biyu a Kenya sun tabbatarwa da manema labarai cewa suna bayar da yara mata ƙanana domin a yi amfani da su a biya su. Sashen binciken na BBC Africa a ya gudanar da bincike inda ya ankar da 'yan sandan Kenya, sannan kuma sai gano matan, to amma har kawo yanzu babu wanda aka kama domin a ganin kamar sun bar inda suke. Ana ganin yara ƙanana na cin haɗari a kowace rana a Kenya, duk da kasancewa sayarwa ko kuma safarar matasa in ƙasa da shekara 18 ake yi babban laifi ne kuma da ake yanke hukuncin zama rai da rai a ƙasar. Fasarar rahoton Inji Mwangi daga Mai Mahiu, wani tsauni da ke Kenya. Sai dai wasu abubuwan da za ku ji a cikin wannan rahoton na iya tayar muku da hankali.
Da daddare ne ake fara shagali ko kuma gari ya waye a Mai Mahiu. Mai Mahiu gari ne da ke wani tsauni a Kenya, kuma hanya ce ta sadar da mutane da 'yan kasuwa da kuma iyakoki. Garin ya yi suna wajen yawaitar mata masu zaman kansu da kuma bayar da ƙananan yara ana amfani da su domin a biya su kuma da amincewarsu. Matan da ke bayar da irin waɗannan yaran akan ce musu madams.
Kitambo ilikuwa unajua, unapata pesa, unapata starehe, unakakunywa.
Har yanzu yara ne, a don haka abu ne mai sauƙi ka ja hankalinsu ta hanyar ba su alawa.
Wannan matar na kiran kanta da Inyambura, kuma muna magana da ita ne bayan mun haɗu da ita a wani gidan rawa da daddare. Mun shafa watanni kafin ta bamu haɗin kai har mu magana da ita.
Za ka iya fitowa da su fili a wannan gari. Abin da nake yi shine sai na ɓoye su, na samu na fita da su cikin dare ba tare da kowa ya sani ba. Ina da wata yarinya 'yar shekara 13, amma za ta cika shekara 14 a wata mai kamawa. Wannan yarinya ta jima a wannan harka tsawon watanni 6.
Chiptu wata mata ce da ita ma ta amince tana bayar da yara domin a yi amfani da su.
Idan wani ya ce yana son ƙaramar yarinya, sai na ce masa to ka biya ni, kuma da yaran da kan zo akai-akai da ma mazan da ke zuwa akai-akai wajena.
An kai mai bincikenmu wajen Chiptu domin ta ga yaran da ta ce suna mata aiki irin wannan, ana amfani da su ana biyan ta kuɗi, daga baya kuma sai ta basu abin da ta ga dama. Bayan da Chiptu ta ɗan fita ne, mai bincikenmu ta samu damar magana da biyu daga cikin yaran. Amma za mu yi amfani da muryar wasu domin bayyana su a matsayin yaran da suka yi mana magana.
Umeniambia hupendi hii kazi. Nini hufanyika?
Kin shaida mini cewa ba kya son wannan aiki. Me ba kya so a cikinsa? Kwanciya da mutumin da ya yi mini girma. Sannan kuma ni ƙarama ce.
Na customer akikataa kutumia kondom?
To idan mutumin ya ƙi amfani da kwaroron roba fa? Ai, mu muna kwanciya da maza ne ba tare da wata kariya ba. Mun bayar da dukkanin shaidarmu ga 'yan sandan Kenya a watan Maris. Sun ce mana ba a gano mata da yaran ba har yanzu, kuma ba a kama kowa ba. Har yanzu akwai dubban yara a Kenya da ke yin wannan sana'a ta kwanciya da su a biya su kuɗi, kuma suna da iyayen gida mata waɗanda ke bayar da su ana wannan kwanciya. Yawanci irin waɗannan yara za ka ga yara ne da suka tsere daga gidansu sakamakon cewa iyayensu ba sa tare. To amma wata mata ita nata labarin ya sha bamban. Baby girl mai zaman kanta ce tsawon shekaru 40.
A yanzu tana samar da matsuguni ga irin waɗannan yara.
Reke ngwire Njeri witũ ma Ngai agĩũka tu niĩ ngĩthiĩ ngĩoyaga airĩtu.
Na tsinci kaina ina kula da yara mata. Daga ƙarshe sai na gaya mata ƙanana nake kula da su. Daga nan ne na zame musu uwa nake kuma kare su.
Baby Girl na samar da kariya wajen kamuwa da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV a garinta, wato Nakuru, wanda gari ne da ake yawan samun masu ɗauke da wannan cuta a Kenya.
No mũhaka ũhũthĩre kondomu manke gaitĩka ũrenda atĩa?
Tun da Trump ya dakatar da ayyuka na USAID, yanzu muna raba ragowar kwaroron robar da muke da su a ajiye.
Gwamnatin Amurka bata ce komai ba akan bayanan da Baby Girl ta yi, wato da ta taɓo batun illar dakatar da ayyukan hukumar USAID.
A gaida Aisha Sharibaffa da fassarar rahoton Njeri Mwangi. To idan muka je Kamaru, kotun tsarin mulki a ƙasar za ta fara sauraron ƙararraki 35 na wasu 'yan takara da ba su samu hayewa ba a tantancewar da majalisar gudanarwa ta hukumar shirya zaɓe ta yi a makon jiya. Baya ga 'yan takarar, akwai wasu ɗaiɗaikun 'yan siyasa da suke neman kotun ta soke yunkurin wasu na tsayawa takara bayan sun samu hayewan saboda wasu rikice-rikice na cikin jam'iyya. Kotun da yana da wa'adin kwanaki 10 kafin ta kammala yanke hukunci. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Garwa.
Zaman da Majalisar Kotun Tsarin Mulki za ta yi wurin sauraron abin da kundin ƙalubalen da yake gabanta, wanda ya ƙunshi ƙorafe-ƙorafen 'yan takara da wasu 'yan siyasa suka shigar gabanta, na da muhimmanci wurin mutunta wa'adin tsarin shirye-shiryen zaɓe har izuwa ranar kaɗa ƙuri'a. Lauyan jam'iyyar reshe guda na UPC, Metron Ngom, jam'iyyar da ita kaɗai ta gabatar da 'yan takara huɗu sanadiyar rabewa gida biyun da ta yi, na cewa.
Alors, ce que je peux d'ores et déjà vous dire, c'est que le procès qui s'ouvre donnera l'opportunité aux Camerounais de clarifier la représentation de l'Union des populations du Cameroun.
Ya ce abin da zai iya faɗa a take shine shari'ar da za a fara za ta ba wa 'ya'yan Kamaru daman fahimtar dalilin tsayawar da jam'iyyar UPC ta yi.
C'est l'un des objectifs qui nous amène devant cette auguste juridiction.
Wannan ita ce manufar da ta sa suka shigar da ƙara a gaban kotun tsarin mulki. Dalilai da dama ne dai suka sa majalisar gudanarwa ta hukumar shirya zaɓe ta yi watsi da takardun wasu 'yan takara waɗanda da farko su 84 ne, bayan tankaɗe da rairaya kuma 13 ne kawai suka samu cika sharruɗa kamilallu. A yayin da wasu ko takardar shaidar haihuwansu ma sun kasa shigarwa cikin jerin takardun da ake buƙata. Saboda haka Abdulkarimu, mataimakin shugaban hukumar shirya zaɓe, yake cewa.
Donc selon la loi, les citoyens camerounais désirant prendre part à ce scrutin avaient 10 jours suivant la convocation du corps électoral pour procéder à la déclaration de candidature.
Ya ce bisa ga yadda dokar zaɓe ta tsaida, duk wani ɗan takara na da wa'adin kwanaki 10 wurin gabatar da takardun shaidar tsayawar shi takara bayan an tsaida ranar zaɓe, sa'an nan kuma gabanin a tsaida ranar, yana iya gabatar da aniyar shi kawai kafin ya cika sauran sharruɗa.
La déclaration de candidature matérielle, il faut le préciser. C'est une déclaration virtuelle. Quand avant.
Babban ƙalubale da tarin jama'a suke jira su ji shine na babban ɗan hamayyan nan da gwamnati, wato tsohon minista Maurice Kamto, wanda jam'iyyar Manidem ta tsaida shi a matsayin ɗan takaranta. Sa'an nan kuma daga bisani wani rikirkito ya kunno kai ta na'urar ma'aikatar kula da harkokin cikin gida, wadda ta ce an yi mata kutse cikin rumbun ajiya, aka sauya sunan kakakin jam'iyyar zuwa wani daban, lamarin da ya sa aka samu tagwayen 'yan takara a jam'iyya guda. Hakan kuma ya sa aka soke yunkurin su duka biyu. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Garwa a Jamhuriyar Kamaru.
To a nan kuma al'ummar garin Maiduguri da ke jihar Borno Najeriya na ci gaba da nuna damuwa game da fargabar sake barkewar ambaliya daga madatsar Alau da a baya ambaliya, lamarin da ya shafi sama da mutum miliyan 2. Rahotanni na cewa ruwan madatsin ya karu har ma yana fita ta gadar da ke maƙwabtaka da shi, lamarin da ya jefa fargaba a zukatan jama'a. CD a wani mataki na tabbatar da abin da ke faruwa a ƙarshen makon da ya gabata, gwamnan jihar Babagana Umara Zulum ya ziyarci kogin kafa da kafa domin kiyaye irin abin da ya faru a watan Satumban bara. Malam Dauda Iliya shine mai magana da yawun gwamnan jihar ta Borno, ya kuma yi wa Imam Sale ƙarin bayani.
Ganin cewa ruwa da ake samu a birnin Maiduguri ya tada wa al'ummar birnin hankali.
So hakan da ya sa fargaba a zukatan mutane shine shi mai girma gwamna ya ziyarci madatsar Alau domin ganewa idonsa hakikanin me yake faruwa. Kasan cewa gwamnatin tarayya ta ba da kwangila domin yashe da sake gyara wannan madatsar ruwa ta Alau. Babban jami'i da ke lura da harkan kwangilan ya yi wa mai girma gwamna bayani akan cewa hakikanin gaskiya a kwanakin baya yanayin ruwan ya fara karuwa, shine su suka buɗe duka gate guda biyar ɗin, ruwan na tafiya daga madatsar ruwan. Kuma yadda yi wa shi mai girma gwamna bayani akan cewa yanzu matakin ruwan ya ragu har da inci guda 4.
Wancan lokacin da aka sami ambaliya, akwai tawaga ta gwamnati da ta kai ziyara madatsar ruwan nan ta Alau, kuma an ba wa mutane tabbacin cewa babu wata barazana, to amma kuma daga baya abin da ya faru ya zo ya faru. Wani tabbaci za ka bai wa mutane cewa abin da ya faru a baya ba zai maimaita kansa ba?
A wancan lokacin idan ka duba babu wani aiki da za a ce ana yi domin yashe madatsar ruwa ta Alau ɗin. Sannan kuma ambaliyar ruwan ya faru ne tun a watan Satumba. Yanzu kaga tun a watan Yuli, Agusta riga an ɗauki matakai domin ganin cewa ruwan na samu yana tafiya, ba wai tsayuwa yayi ba. Kuma idan ka duba aikin da suke din, suna kara faɗaɗa hanyoyin da ya kamata a ce ruwan ya bi da kuma sake kara gyara wuraren, ba kamar shekaran da ya gabata ba da ba abin da ake yi.
Akwai waɗanda ke alakanta abubuwan da ke faruwa da rashin ingantattun magudanan ruwa da kuma gini akan hanyoyin wucewar ruwa da sauransu.
Yanzu haka akwai waɗanda suka yi gini a cikin makogi, wasu a gaban kogin. Gwamnati shekaru 3, 4 baya ta sanar akan cewa ta je ta rusa gidaje, har ma ta fara rusa wasu wuraren. Aka zo aka ɗauki shafukan zumunta aka fara yaɗawa kan cewa gashi gwamnati talakawa an je an shiga gidajen talakawa, unguwanni talakawa. Daga bayan wani abu ya faru kuma har yanzu an nuna a gwamnati hannu ne akan cewa me kake yi har yanzu da ka bar mutanen nan suka zo suka gini a wurin.
Akwai wasu matakai na shirin ko ta kwana da ƙila gwamnati ta fara ɗauka tun yanzu saboda idan an shiga wata matsala a ba mutane agajin gaggawa?
Akwai yanzu hukumomi na ba da agaji daga na kan gwamnatin tarayya irin su NEMA da na gwamnatin jiha SEMA, haɗa ma da jami'an tsaro, 'yan sanda, civil defense, fire service, wayannan su zo sun yi wani haɗaka domin a ga cewa an shawo kan lamarin, ganin cewa mun taɓa fuskantar wani abu makamancin haka. Saboda haka matakan da aka ɗauka yanzu zai sha bamban da na shekarun baya.
Malam Dauda Iliya kenan mai magana da yawun gwamnan jihar Borno. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a takaici.
Manchester United ta saka Rasmus Højlund a kasuwa kan fam miliyan 30 ga duk ƙungiyar da ke son sayan dan wasan. United na fatan sayan dan wasan RB Leipzig Benjamin Sesko, wanda Newcastle United ita ma ke son ɗauka. Sai dai koda United za ta sayi Sesko, ya zama wajibi ta sayar da wasu 'yan wasanta domin kashe kuɗi daidai samu, wato financial fair play. Kyaftin ɗin Tottenham Son Heung-min ya yi bankwana da ƙungiyar a wasan sada zumunta da Newcastle a Koriya ta Kudu. Son ya kawo ƙarshen kaka 10 Tottenham, wadda ta ɗauke shi a matakin mafi tsada daga Asia zuwa Premier League daga Bayer Leverkusen kan fam miliyan 22 a 2015. Kimanin sama da naira biliyan 44 a wannan lokacin. Ya ci ƙwallo 173, shine na biyar a wannan bajinta a Tottenham da bayar da 101 aka zura a raga a wasa 454. Chelsea ta kammala sayan dan wasan Ajax mai tsaron baya Jorrel Hato kan fam miliyan 37, daidai da sama da naira biliyan 75. Mai shekara 19 ya saka hannu kan yarjejeniyar kaka bakwai da ƙungiyar Stamford Bridge bayan da aka kammala auna ƙoshin lafiyarsa a London a ƙarshen mako. Dan wasan tawagar Netherlands ya zama na takwas da Chelsea mai riƙe da FIFA Club World Cup ta ɗauka kan fara kakar bana. Kenya ta fara gasar cin kofin nahiyar Afirka ta 'yan wasan da ke taka leda a nahiyar, wato can da kafar dama, bayan da ta doke Jamhuriyar Congo da ci ɗaya mai ban haushi a jiya karawar rukunin farko. Idan an jima ne rukuni na uku zai fara wasa tsakanin Jamhuriyar Nijar da Gini da kuma na Uganda da Algeria. Sai a ranar Talata ne Najeriya za ta fafata da Senegal mai riƙe da kofin a wasan rukuni na huɗu. Kafin nan sai an barje gumi tsakanin Congo da Sudan.
To madalla, a gaida Muhammad Abdu, a kuma gaida Muhammad Annuru Muhammad da Ahmad Wakili. Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa sai da hantsi nan da minti 30.